Labaran Gabas ta Tsakiya, ƙarfe 10 na safe agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi. Tashar Islam and Muslims TV ke ɗauka muku da rahotannin safiyar yau Larabar 13 ga watan Fabrairu shekarar 2025. Yanzu ga kanun labaran. Za ku ji cewa Trump ya ce Putin na son zaman lafiya a Ukraine, zai fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin. Haka zalika za ku ji cewa Isra'ila ta fitar da ƙarin barazanar yaƙi, Masar da Qatar na garzayawa don ceto yarjejeniyar tsagaita wuta. Sannan za ku ji cewa tawagar Hamas ta isa Masar yayin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. Yanzu ga cikakkun labaran. Trump ya ce Putin na son zaman lafiya a Ukraine, zai fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya tattauna da shugaban Rasha Vladimir Putin kan kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, yana mai cewa Putin yana son zaman lafiya. Daga baya, Trump ya kuma yin magana da shugaban Ukraine, amma bai tabbatar da matsayin Ukraine a tattaunawar ba. Trump ya ce yana fatan warwarewar rikicin da sauri, kuma da yiwuwar zai gana da Putin nan gaba a Saudiyya. Haka Rasha ta musanta yiwuwar musayar yankuna da Ukraine. Isra'ila ta fitar da ƙarin barazanar yaƙi, Masar, Qatar na garzayawa don ceto yarjejeniyar tsagaita wuta. Jami'an Hamas sun gudanar da tattaunawa a Alkhaira yayin da masu shiga tsakani daga Masar da Qatar ke ƙoƙarin kare yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza, wadda ke fuskantar barazana. Mahmud Mardawi, wani jami'in Hamas, ya bayyana cewa akwai alamun cewa za a iya sakin wasu fursunonin Isra'ila uku kamar yadda aka tsara a ranar Asabar. Duk da haka, barazanar sake ɓarkewar yaƙi na ci gaba, inda ministan tsaron Isra'ila ya yi gargaɗin cewa sabon rikicin zai fi tsanani kuma zai iya bayar da damar aiwatar da shirin shugaban Amurka Donald Trump na korar Falasɗinawa daga Gaza. A yayin da hare-haren Isra'ila ke ci gaba, ma'aikatar lafiya ta Gaza ta bayyana cewa yawan mace-macen ya kai aƙalla 48,222 tare da jikkata 111,674. Sai dai ofishin yaɗa labarai na gwamnatin Gaza ya sabunta alƙaluman, yana mai cewa yawan waɗanda suka mutu ya kai aƙalla 61,709, kuma dubban mutanen da ke ƙarƙashin baraguzan gine-gine ana ɗaukar su a matsayin matattu. A Isra'ila, aƙalla mutane 1,139 ne suka mutu sakamakon hare-haren da aka kai ranar 7 ga Oktobar shekarar 2023, yayin da fiye da mutum 200 aka kama su a matsayin fursunoni. Tawagar Hamas ta isa Masar yayin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. Wasu tawagar Hamas sun isa birnin Alkhaira domin tattaunawa da masu shiga tsakani kan aiwatar da yarjejeniyar tsagaita wuta a Gaza. Yarjejeniyar, wadda aka cimma wata ɗaya da ya gabata tsakanin Hamas da Isra'ila, na fuskantar barazana. Hamas ta ce ba za ta amince da barazanar sake ɓarkewar yaƙi daga Isra'ila da Amurka ba. Masu shiga tsakani daga Masar da Qatar na ƙoƙarin ceto yarjejeniyar yayin da Hamas ke zargin Isra'ila da karya alkawarin da aka yi. Ƙungiyar ta ce za ta jinkirta sakin wasu mutanen Isra'ila da take riƙe da su idan har Isra'ila bata daina buɗe wuta ba, kuma bata ƙyale kayan agaji sun shiga Gaza kamar yadda aka yi yarjejeniyar ba. Ka a nan muka kawo ƙarshen labaran, yanzu ga maimaitawar kanun. Kun ji cewa Trump ya ce Putin na son zaman lafiya a Ukraine, zai fara tattaunawa don kawo ƙarshen yaƙin. Haka zalika kun ji cewa Isra'ila ta fitar da ƙarin barazanar yaƙi, Masar, Qatar na garzayawa don ceto yarjejeniyar tsagaita wuta. Haka zalika kun ji cewa tawagar Hamas ta isa Masar yayin da masu shiga tsakani ke ƙoƙarin tabbatar da tsagaita wuta a Gaza. Duka a nan ne muka kawo ƙarshen labaran. Kar da ku manta ku yi mana subscribe, like, comment and share domin kasancewa da mu a shirye-shiryenmu na gaba.